Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 14. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana kuma kada su manta da danna mana like tare da yi mana comment, mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, idan a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Hajiya Mama ta yi murmushi can ta ce, "Nimra fa, fatan tana lafiya, ta daɗe ba ta zo nan ba." Ya ɗago a ɗan ladabce ya ce, "Tana lafiya Ammi." Taɓa baki Hajiya Mama ta yi ta ce, "Ke ma ashe ba ki sake jin ɗuriyarta ba kenan Hajiya Manu. Ni balle ma ke kenan, balle ni da ba a shiri da ni." Ya kasa ce mata komai, ta ce, "Duba ni da kyau." Ami murmushi ta yi ta ce, To kaji, sai ka amsa wa Hajiya." Ya shiru yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, ya ce, "Za ta zo mana Hajiya, kawai ni ne ba na zama." Ta ce, "Au goya mata baya za ka yi, ko ba ta san hanya ba, ka ji min kini bibi, ku dai ba ku so a faɗi laifin matanku." Ya ɗan ɓata rai ya ce za ta fara miƙewa, ya ce, "Ni zan tafi." Ta ce, "Na yi maganan matarsa, kin ga ya kama hanya zai tafi." Dariya Hajiya Mahanur kawai ta yi suka ci gaba da hirarsu don ko juyawa ma bai yi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Side ɗinsa ya wuce straight ya shiga setting ɗin abubuwansa yadda zai buƙace su a duk lokacin da ya dawo daga aiki kamar yadda ya a can gidansa da Nimra. Kwance take a kan gado sanye da wando deep pink ne mai laushi da kuma white top. Tana faman juyi, babu abin da take tunawa sai shirmanta da ƙawayenta na makaranta. Ita yanzu ma Mohan bai dame ta ba sosai, ko da ta ɗau lokaci ba ta gan shi ba shi kenan, hakan ya fi mata. Turo ƙofar Hajiya ta yi ta ɗan miƙe zaune tana ƙoƙarin ɓoye ƙirjinta ta yadda ba ta sa bireziya ba. Duk dama ba ta jin kunyar Hajiya Mama sosai, amma duk randa ba ta saka ba haka take jin jikinta wani iri. Hajiya ta taɓa baki ta zauna dab da ita cike da hikima irin na tsofi ta ce, "Mohan fa ya zo, ki je ki gaishe shi." Ta ɗan ɗaura fuska ta sunkuyar da kai, "Da ke nake magana Banafsha." A hankali ta girgiza kai ta ce, "To tashi ki je ki gaishe shi. Na san ya dawo yana ɗaki." Ta ce, "To zan je Hajiya Mama, amma zan iya dawowa ko? Don Allah kar ki ce na kwana wajen shi, ni bana jin daɗin kwana a can." Ta ɗan marairaici. Murya babu yabo ba fallasa Hajiya ta ce, "Ka ji min magana banza, ke da za ki dawo zama da shi na har abada, ai gwara ma ki saba. Maza tashi ki je abinki, ai gaisuwa za ki yi, ko kar ki manta ki ɗauki ruwa. Ɗazu ya ce min zai sha ruwa." Tana turo baki amma ka ta miƙe tare da saka hijabinta ta ce, "To," sannan ta yi waje. Ruwan ta ɗauka ta ɗaura a kan tire da white water glass. Ta yi ƙofar ɗakinsa ta buga sallama. Babu make-up a face ɗinta, don haka ya sa take jin wata kanta wata iri. Ka san wuyarsa kawai ya amsa tunda ya kalle ta sau ɗaya ya mai da kansa gaban project ɗin da yake a laptop ɗin shi. Bayan ba fallasa ta ajiye ruwan a kan tebul, wani ƙaramin ajiyar zuciya ta ɗauke, tunanin yadda za ta fara gaishe shi take. "Wani wawan ne ya ce miki ina buƙata?" Kawai ita kam ji take an takura wai sai ta gaishe shi.
Gashi tamkar bai san da mutum a ɗakin ba, haka ya ci gaba da abin da yake. Bayansa kawai ta bi da ɓoyayyen murguɗa baki, nan ta cije ta da gefe, a hankali ta furta, "Sannu." Bai wani dube ta ba, amma a ransa abin ya ba shi dariya da takaici. Sai ya daɗa shan toka. Minti 5 ya shiru bai amsa mata ba. Lokaci guda yana lura da yadda hakan ya matuƙar bata haushi. Tuni ta kumbura fuska gaba ɗaya, ita zaginsa ma take a ranta, shi san bai damu ba. Ba tare da tsammani ba ya gyaran murya ya ce, "Wani ya ce miki ban da lafiya ne da zaki ce min sannu?" Kafin ta ɗago ta amsa ya tsare ta da wasu irin mahaukatan kallo. "Tashi ki bar min nan wajen," ya haɗe rai. Ta ma kasa magana don tuni idanunta sun cike da ruwa. A ɗan fusace ta miƙe tsaye za ta bar wajen, ya dubi ruwan da ta kawo ya ce, "Na gode, ban ce zan sha ruwa ba. Ba na son tarkace a ɗakina." Sosai yake ba ta haushi. Lokaci guda ta tsinci kanta da maƙala wuya cike da shagwaɓa ta ce, "Ni fa ban ce ka sha dole ba, Hajiya Mama ce ta ce na kawo." Bai bari ta gama magana ba ya ce, "Okay, ki ɗauka ki mayar mata." Ta ce, "Ba zan iya ba. Ai cewa ta yi kar na koma wajenta na zauna a nan." Ta turo baki har cikin ranta ba ta jin daɗi. Ya shiru ya kau da kansa kamar ma bai ji ta ba, daga bisani ya ce, "Akwai abin da nake." Irin ta je kawai, shi baya buƙatar ta a nan ma. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Ki yi haƙuri ki yi facing ɗin karatunki kawai. Ki gaya mata ni bana buƙatar haka." Ta yi masa shiru bai damu ba, can an jima ya ɗago ya kalle ta. "Je ki mana," ya furta tare da sauke ƙaramin numfashi. Wani yartaji tsiga jikinta na tashi. Tuni ta daɗa kau da kanta har ma ba ta so ta dube shi. Gaba ɗaya wani iri yake mata. Wai shin wane irin tsana ne take masa har yau bata gane ba. Ta kasa controlling ɗin zuciyarta. Duk da ma ta tsani kawo hakan, amma ta lura sosai tun ranar da suka fara ganin juna ta ji rangwamen sassaucin tsana a ranta game da shi. Saboda ya kasance kyakkyawa ne ko kuma ya kasance yana yaudarar ta ne kamar bata san me yake faruwa ba. Yau ta soma ganin dimples a gefen kumatun shi na dama, sosai abin ya ja hankalinta. Ba ta so ta shiga wannan layin, haka ta kame kanta. Tunanin hakan ya sa ta jin wani irin sabon yanayin haushi, shi kansa bai san sanda ta yi waje ba. Yana kan typing rolls ne ya girgiza kai yana mamakin wannan wace irin damammiyar yarinya ce. Shi sam baya gane mata, amma abu ɗaya shi ne ya san ba zai sauke ajinsa ba har inda za ta raina shi. A ce ya zubar da kimar auren shi, amma kam ta iya raini. Tana fita ta wuce kicin ta ajiye tire ɗin, wani irin zazzafan hawaye ta sauke sakamakon jin haushin wasa da zuciyarta da yake mata. Sabida kai ne ba na tare da su, to me zan yi maka a duniyan nan bayan babu iyayen nawa? Ni ba damun wani kuɗinka ba damuwa ta bace a rayuwa, ya zan yi na zauna da wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai dai deal ɗin shi kawai. Ai da zai yi tunanin kare su ko ba dai ya ce su yi wasa da rayuwarsu ba, ta ya ma za ta kula da shi? Gaba ɗaya ya fiye son kanshi da yawa. So ni ce ma ribar wasan da ya yi ko kuɗi suka zuba da gasa a kaina. To ai shi kenan, yanzu ba iyayen nawa sai me? Ta fashe da wani kuka mai tsumayi mai ɗan sauti har bakinta na rawa. Allah ne kawai zai saka musu. Allah ne kawai zai saka miki, je ki facing ɗin karatunki. Kamar yadda yake faɗa ko da yaushe zuciyarta take gaya mata. Hawayenta sun ƙi daina sakkowa, ta ce, "Na tsane shi kuma zan ci gaba da tsanar shi sosai ma kuwa." Tsilin hawaye na daɗa yawa suna saukowa kan hijabinta sosai yana jiƙewa. Wani irin haushin kanta take ji sosai, a hargitse ta shiga share hawayen nata. Ta sauko ta nufi ɗakin Hajiya Mama ta yi kwanciyarta.
Iya magana Hajiya ta yi mata, amma ta ƙi ta kula ta. Haka ta haƙura ta ƙyale ta. Ta san ba tantama maybe sun yi faɗa ne, amma bata cire rai ba, tabbas za su saba. Dama shi Mohan bai ma iya zama ba, mai iya zama da shi lafiya sai ka fahimce shi. Ta girgiza kai ta koma ta kwanta ita ma. Da safiyar Allah ya gaba ba su ma san yaushe ya bar gidan ba. Tana ji Hajiya Mama na bambami, amma ta yi gum. Ita yanzu ma so take a bata wayarta, amma ta san ba zai yiwu ba. Sai bata kawo magana ba, ta bari a ranta. A haka har suka ci sati guda bai ya samun lokaci sosai. Banafsha ko ta je ɗakinsa sai ta riƙa kawo matsalar da zai sa ya kora ta da kanshi. So in ta je ta faɗa ma Hajiya Mama kuma ba yadda ta iya, sai ta bar ta. Ranar da dare ya dawo haka sama Hajiya Mama ta dame shi da surutu akan hakan da yake yi. Wai aiki ya fi masa, wato kare haƙƙin aurensa kenan ko? Shi abin ma takaici yake bashi, ya ce, "Me zan mata ne Hajiya? Ko goya ta zan riƙa yi ba gwara ta kwana kusa da ke ba ai? In ma wani abu ne ina gidan, ba fa bacci nake yi ba. Kawai ba na son na riƙa damunta ne da hayaniyar aikina." Da haka ya cinye ta da baki, so ashe ma baya son ya dame ta ne yasa yake kora ta. Hankalinta ya ɗan kwanta da ta ji haka. Amma duk da haka ba kalar rigimar da bata kawo ba. Su biyu ne a ɗakin, Banafsha ta fita tuntuni, ita ganinsa ne ma yanzu ba ta so. Abubuwa da yawa tana so ta yi, amma tana tsoron abin da zai biyo baya kamar bin su Fazila. Hajiya Mama ta ba ta kuɗi sosai, kuma tana mugun son ta siyi turarukan humra da ake siyarwa a gidan su Maryam, sai dai bata san ya za ta yi ta bi su ba. TV take kallo, amma tunaninta ya yi nisa wajen neman mafita. Makanta ta san idan ta ce za ta fita za a ce ta nemi izininsa, kuma gaskiya ta ba za ta iya ba. Duk ranar da suka yi magana mai tsayi sai ta yi kuka saboda ba ta son ta ji. Ji take kamar tana rangwame masa wani abu ne mai kama da daga zuciyarta. Ita dai so take ta tsane shi sosai fiye da ranta. Tana jin haka ne ta ji TV baya magana, cike da mamaki ta ɗago ta dube shi, remote ɗin ya ajiye yana shirin barin wajen. Har wani rawa jikinta yake, ta miƙe tsaye za ta ɗauko remote ɗin ta kunna, ya ce, "Ajiye shi." Kamar wanda yake kallon ta ido a baya kenan. "Kallo nake yi," ta daure ta faɗa. Nan sai ga Hajiya Mama ta fito, bata lura ba, ya ce, "Lokaci ya yi, gobe akwai makaranta, je ki kwanta haka." Ba komai ya sa ya hakan ba sai magana Hajiya Mama na cewa ya bar ta da wahalar lura da Banafsha. Komai sai ta yi masa. Shi baya jin magana ta ko? Duk dama baya son nuna, amma yana matuƙar ganin ƙoƙarinta, musamman akan abin da ya shafi rayuwarsa. Ta ce, "Na san ai lokaci ya ƙure, amma ai kallo nake son na yi." Tsoro ya nuna sosai a muryar nata. Amma ta shafe kawai kamar bata kula ba. Ya taɓa baki ya ce, "Okay, ya kamata ki ba da muhimmanci wajen karatunki, ki dinga ƙoƙari. Sai ki dawo ki dinga kallon TV, baƙauya kawai." Haushin cin hakan ya sa cikin muryarta mai kama da kuka ta fito ta ce, "Ni ba baƙauya ba ce." Ya ɗan kaurara murya ya ce, "Oh." Lokaci guda ta sake masa hawaye a shagwaɓe ta ce, "Ni dai ba baƙauya ba ce." Abin ya ba Hajiya Mama dariya, amma sam ba ta so ta sa musu baki tunda ba su ganta ba. Amma so take ta ga irin ci gaban da aka samu a zamantakewar tasu. Ya ce, "Okay, to in ba ƙauyanci ba waye zai bar karatunsa ya zo ya zauna ƙwararren lokaci yana kallon TV? Ke ba ki ji kunya ba?" Sosai take ba shi takaici, amma yanzu bai jin haushinta. Ya fajiye haukar nata a yarinta.
Cikin kukan ta ce, "Ina ruwanka to? Me yasa ma za ka shiga cikin sha'anina?" Ya ɗaura fuska ya ce, "To wallahi idan kika sake zuwa na biyar za ki ga yadda zan da ke, kuma ba za ki sake kulla TV ba daga nan, tashi ki tafi ki kwanta." Ya watsa mata rara. Ta ɗago a tunzure, irin wato har yana bibiyan abin da nake yi a makaranta ko? Wani irin sauti ta ƙara ma kukan nata cikin ƙunƙuni mai shaƙe da shagwaɓa. Da sakarci ta soma fesa masa magana. "Ni wallahi sai na kalli TV kuma a bani wayata. Kuma ba zan zo na ɗayan ba." Na Hajiya ta gyaran muryar shi jikinsa ya bashi tana jin su. Sai ya kau da kai. Suna haɗa ido da Banafshan ta yi saurin dawowa jikinta tana complain. "Nana, kin ga wai ba zan kalli TV ba." Ta jawo ta cike da so da lallami ta ce, "Ƙyale shi, ni kukan ne ba na so." Ta ce, "Nanna, ko ma me zai ce kar na yi. Ni wallahi ina son na huta. Waya ma ta kin ce ba za ki bani ba. Ai ina karatu." Ta ce, "Ke ka ji min fitina. To ki zo ta ɗaya makaranta ki gani, ba wanda zai hana ki hutawa, ai gaskiya ya faɗi. Ki sa hankalinki a karatu ba kallo ba." Baki buɗe ta ce, "Nanna." Saura kaɗan murmushi ganin yadda ta yi irin ke ma ba kya son na ko? Kawai sai ya juya ya bar wajen. Daga nan ya juyo cikin wasa da take yi mai cike da shagwaɓa, abin ya ba shi dariya. Tambaya take shin ba ta yi ƙoƙari da ta ɗau na biyar ɗin ba ne? Satinta 2 da fara da jarabawa fa. Tafiyarsa yake bai damu ba, kamar shi ya gaji da shashancinsa, ya furzar da iska ya rufe ƙofar shi. Washe gari da haushin komai ta tashi sosai, take so ta koya masa hankali. Ita duk ya takura a rayuwarta. Ga Hajiya mama ta fara bin bayan shi. Kenan dole ta bi yadda yake so. Bai isa ba, ta furta cike da haushi. Tun daga ranar ne ta fara yin wasu abubuwa na rashin ɗa'a. Duk dama ba ta samu dama ba. Daga wajensa abubuwan sun tsananta masa. Saura kwana 4 a zo a duba shi daga ƙasar Rasha. Sabon yanayin nata ya sa ta soma wulaƙanta direban shi ba tare da ta lura ba. Sai ta shanya direba a park ɗin na school ta wuce gaba suna yawonsu da su Fazila. Wani bin sai 3 take dawowa kuma haka zai jira ta. A dai direba ya ɗan manyanta kuma da ɗanɗan direban Mohan ne. Akwai nauyi da kyakkyawan girmama a tsakaninsu. Sai dai abubuwan da Banafshan take yi yanzu ya soma damun shi. Bai so kuma ya yi complain tunda kuɗi ake biyan shi. Ya yi aiki amma yana wani iri. Yana jin wani iri yadda take juya shi take kuma ɓata masa lokaci. Kuma ya sani sarai ba wani abu suke yi ba sai hidimar yawo da ciye-ciye a school shops. Da ta ga ba neman bayanin daɗewar da take yi a school haka ake ba, kawai ta soma jin ta bi su Fazila su tafi gidansu sai ta sayi humranta. Ranar kamar za su tashi sama don murna haka suka shiga motar gidan su Fazila, dukansu su uku a ciki. Sai surutu suke, ita kam idan suna tare mancewa take da tana da wani abu wai shi aure. Ji take daidai take da su. Haka suka isa gidan su Maryam. Simple house ne, four bedroom ne, flat gate, babu raini, komai akwai daidai gwargwado. Faɗin daɗin da ta ji babu misali, musamman yadda ta ga an karɓe ta da fara'a. Kowa ya san ta su, haka su Maryam suke hirarta har a gidansu. Ita kam ba ta iya maganar familinta ba sosai bare ta yi musu irin haka. Ina ma Hajiya mama ne kawai ta san da su da rayuwanta. So suna zaune a nan suka ci ƙarfe 2, bata ko damu bata gaya ma direba sun tafi wani waje ba, ai ta san zai jira ta. Haka ta siyo humranta da turare kala-kala a faket cike da jin daɗi suka bar gidan zuwa gidan su Fazila. Hankalin direba ya yi matuƙar tashi da ya ga bata nan, ya tsorata. Ya kai magana wajen Mohan direct, ya nemi security school ɗin ya tuhume su.
Da ƙyar ma tukunna suke faɗa masa ai an ce ta bi su Fazila a motarsu. Ya ji haushi sosai, ya yi baƙin ciki don ko Mohan bai ya juya mishi hankali haka. Tunani ya dinga yi ai ya haifi Banafsha ba ma sau ɗaya ba, kawai sai ya juyo ya dawo gida har uku ya gauce. Suna ɗakin Fazila, ita kam suna su Fazila suna da kuɗi sosai, 'yar gidan sanato ce, so komai nasu iri ɗaya ne. Yau take gane maganar Maryam a kullum da take ce musu su 'yan uwan juna ne. Dan tun shigowarsu babban yayan Fazila ya kasa ɗauke ido a kan Banafsha. Kyakkyawa ne, yana da son wasa, don haka shi da ƙanwarsa tamkar sa'o'in juna suke. Sunansa Amir Masari, kwamfuta injiniya ne sosai, ya iya sarrafa kwamfuta yadda ya dace. So bai ba shi wahalar ƙure Banafsha da kallo ba da wannan farin gilashin nashi da ke manne a idanunsa. Haka kawai ya ji ta masa kyau sosai, komi nata burge shi yake tsabar zumuɗi, har ya sa su Maryam suka fara ganewa yana ciki. Ita kam yadda yana shiga hidimar hirarsu abin kuma sai ya kasance ba ta jin daɗi. Don haka bata wani daɗe a gidan su Fazila ba, ta ce za ta koma school, ta san direba na can yana jiranta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ajalin So. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.